الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 11 ga watan March, shekara ta 2023. Wannan ne tafsiri na 22 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Allah madaukin sarki yana tsaka da bayyana mana halin da bijirarrun bayi, kangararru, marasa jin magana, waɗanda suka juya ma Alkur'ani baya, kiran da malamai suka riƙa yi ma al'umma ƙiri da muzu, su suka yi kunnen uwar shegu da wannan kira. To halin da za su tsinci kansu a ranar tashin alkiyama shine Allah madaukin sarki yake haska mana domin mu ƙara shiga cikin taitayinmu, domin duk mutumin da ya sakaci game da bin dokokin Allah madaukakin sarki, to ana kwana ana tashi abin da aka faɗa mai zai gan shi ƙiri da muzu. Duk mutumin da ya lura da tsarin da Allah madaukin sarki ya gina duniyan nan, zai samu tabbaci na hakikan duk abin da ake bayyana mashi. Muna fatan Allah madaukin sarki ya kiyaye mu, ya kare mu daga zama tare da marasa jin magana. Allah madaukin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فما بلغوا معشار ما آتيناهم.
كذب الذين
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce: afaman yattaqi biwajhihi su al'azabi yawmal qiyama? Yanzu wanda yake tarba fuskan shi domin ya samar wa kanshi kariya daga azaban Allah a ranar tashin alkiyama, shi ne kake son ka kwaikwayi halin shi da ɗabi'an shi, ku saje ku yi anko? Ma'anan wannan, duk mutumin da ya samu damuwa, ya tsinci kanshi cikin tashin hankali, ya fada cikin ɓacin rai, wani abu ke fara bayyana ka gane ba fuskan shi ba.
A fuska za ka ga ɓacin rai, ga fuska ta ɗaure ta kicin kicin, idanu sun canza, a tattaran goshi ya bayyana. To shine Allah madaukin sarki yake bayyana mana cewa duk ɗan wuta da za a kai shi wuta, to cikin ɓacin rai zai ci. Tun kafin ya shiga za ka gani a fuskan shi ta bayyana. Kun ji ɗaya? Wasu malaman suka ce shi ɗan wuta idan aka tashi jefa shi a cikin wuta, to za a jefa shi ne a ɗaure, an kama hannun shi, an haɗa da wuyan shi an ɗaure, an banƙaro ƙafafun shi ta baya, an haɗo da hannun da wuyan an ɗaure. Za a yi mai ɗauri ne irin na goro ko irin ɗaurin da yara suke maƙwallon ƙauye. Shine khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. To idan za a jefa shi, ba ta baya ake jefa shi ba, ana jefa ɗan wuta ne ta fuskan shi. Abin da yake fara dara a kan ɓaragazan wuta da kwazazzabanta, to fuskan ne. Ka auna ka ga makamashin jahannama mutane ne da kuma duwatsu. To a jefa ka a dutsen da yake ci balbal da wuta, kuma da aka ce dutse ne ko duwatsu su ne makamashin jahannama, ba fa irin waɗannan duwatsun da kake gani naku ba. Duwatsun nan mai aman wuta, volcano wanda yake ambaliyan wuta, wanda shi kanshi dutsen narkewa yake yi. Mun gane wannan da kyau ko? Shi ne wutan, shi ne bala'in. To haka za a ɗauki ɗan wuta a jefa shi a wannan narkakken dutse, kuma in ya tashi faɗawa ciki, to da fuska zai dira. Mun fahimci wannan da kyau? Da fuskan shi zai faɗa. Sai Allah ce wa ƙila lizzalimina, a lokacin da ake jajjefa su a cikin wannan wutan, to sai a ce ma'azzalimai, zuƙu ma kuntum taksibun. To fa sai ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. An yi an yi da mutane su komo cikin hayyacinsu, sun ƙi. Duk abin da kaga ya samu ɗan adam a nan gidan duniya, wallahi akwai abin da shi ya jawo shi da kanshi. Bima kasabat aidin nas. A lahira ma duk wanda ka gan shi cikin wahala ko cikin ni'ima, aikin da ya yi ne. Shi sa 'yan wuta sai Allah madaukin sarki ya ce azaba ta tabbata a gare ku sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malamai suka ce yuqalu yawma idhil lizzalimi anfusihim, waɗannan da suka zalunci kawunansu za a ce masu wannan abin da kuke ciki na bala'i saboda ayyukanku ne Allah madaukin sarki ya fushi da ku. Zuqul yawma ayyuhal qawm, to ku waɗannan taɓaɓɓun bayi sai ku ɗanɗani wa bala ma kuntum fid duniya taksibuna min ma'asillah, ku ɗanɗani abin da ku kasance kuna aikatawa na saba ma Allah, bijire mashi, fito na fito da shi. An faɗa muku ƙarya ba kyau kun ƙi ku bari, zina ba kyau kun ƙi ku bari, maɗigo kun ƙi ku bari, haka luwaɗi, sata, kisan kai, cin mutuncin jama'a, bijire ma iyaye, taka haƙƙin maƙoci, ƙin tarbiyyan iyali, duk waɗannan suna daga cikin miyagun laifuffuka da aka yi aka yi mutane su bari suka ƙi. Kalli yadda mutum zai lalace ya kauce ƙa'ida na shari'ar Allah, abin kunya da abin takaici kuma sai ya sa kyamara yana haska kanshi a lokacin da yake laifin ko yake kwaikwayon laifin, kuma yana ɗaurawa a social media. Ma'ana shi yanzu ya zama mai karantar da bijire ma Allah kenan.
Shi ya gama fito na fito da Allah, yanzu gayyatowa yake yi a zo a kwaikwaye shi ko a kalle shi, shi daga cikin tatattun fitsararru yake. Al'umman annabi da suka rage ba su fitsare ba, ƙoƙarin shi shine ya ƙarasa gurɓata ma annabi su. Kun bayyance wannan da kyau ko? Har rikodin yake yana ajiye ma Allah da ma'aiki su gani. Kisa waɗannan matasa da suke hawa kan social media suke yin abubuwa na rashin mutunci iri-iri, to a masu wa'azi kuma a riƙe hannunsu, a hana su, domin abin da za su cambalo ma al'umma na fushin Allah ba ɗan ƙanƙani ba ne. Ba ka amfani da wannan platform don ka yada addinin Allah, ka taimaka ma al'umma da wa'azi su shirye su bi annabi, ka tabbatar da ka yada makarimul akhlaq ba, a sai kana amfani da shi wajen ka gurɓata kanka, sannan ka gurɓata wasunka. To duk wannan yana daga cikin tiriri da tukukin zunubi da yake zama ma al'umma matsala. Wajibi iyaye ku miƙe, malamai da kuma shugabanni, a tabbatar da an yi tarbiyyan al'umma domin a gudu tare a tsira tare. Sai Allah ya ce, kazzaba alladhina min qablihim, ai waɗanda suka zo kafin su haka suka ƙaryata. Mun gano wannan da kyau, domin ƙur'ani sanda yake sauka kafin mu ji shi, kafiran Ƙuraishawa a Makka su ne suka fara jin shi. Da annabi ya zo da Alƙur'anin, ƙaryatawa suka yi, suka ce sam ba su yadda ba, ba gaskiya ba ne, su suna da ja. Suka Musa, suka fito na fito da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah madaukin sarki ya ce ai ba su ne kansu faro ƙaryata saƙo da manzanni ba, al'ummomin da suka zo kafin su, su ma haka suka yi. Fa'atahumul azabu min haisu la yash'urun, ai kawai sai Allah madaukin sarki ya zakke musu da wata irin azaba mai raɗaɗi ta inda ba su sa tsammani ba, ba su yi auke ba, kawai sai su ga azaba ba sani ba tsammani. Ku je ku karanta irin abin da Allah madaukin sarki ya yi ma al'umman da aka aiko annabi Nuhu a cikinsu. Annabi Nuhu ya fi kowane annabi daɗewa yana kiran mutane a kansu ga Allah, shekara 950 ya yi. Fama yake yi ba dare ba rana, ya masa a kasuwa, gibi su gidaje, ya masa a dandali, ya tare su a kan hanya, ba wulaƙancin da ba su yi mashi ba. Yana bi yana wa'azi, miyagu suna bi suna warware abin da ya tufka. Ana faɗin la tazarunna alihatakum, shi yana cewa waɗannan a daina bautansu, a daina biye ma makirjin shaiɗan. Su kuma 'yan da'awa a ɓangaren Iblis suna bi suna rushe abin da yake ginawa. Wala tadharunna waddan wala siwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Suka yi tai, ya gaji, ya ce ya Allah ga su nan, ba yanda ba a yi su gane su bi doka su bi tsari ba, amma sun ƙiya. La tazar alal ardi min al kafirin da yara. La ci dama mun gaya maka ai ba wanda zai ƙara imani sai fa wanda suka riga suka yi imani tun a baya. Shi ne aka umarce shi aka ce sassaƙa jirgi, nan ma suka tasa shi da izgilinci da shigantaka iri-iri, ba rashin mutuncin da ba su yi ba. Lokacin da bala'i ya zo ba su auke ba, don dama shi an riga an sanar da shi, an ankarar da shi cewa kana ganin tanda ta fara tsartuwan ruwa, to ka ɗibi kowa ka zuba shi a cikin jirgin ruwanka, lokaci ya yi. Haka Allah madaukin sarki ya saukar da ruwa ta sama ta ƙasa, aka ba aka mutsike su, aka gama da su. Ku ga yadda Allah madaukin sarki ya ma'adawa, Da yanda ya masamudawa, da yanda aka yi wa mutanen Annabi Lot sakamakon bijirewa da suka yi, Allah maɗaukin sarki bai bar su sun kai labari ba. To kai a yau, cin da Annabi ya roƙa cewa kada a hallaka al'umman shi irin yadda aka yi ma al'umman farko, to sai ya zama naka azaban ƙuncin rayuwa ne da wahala kafin a je lahira a maka hukuncin da ya dace da kai. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa sai ya ce fa'azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗanɗana musu ƙunci da damuwa a wannan rayuwa ta duniya. Duk mutumin da ya bijire ma dokar Allah, idan Allah zai ɗanɗana mashi ƙunci da wahala a nan rayuwar duniya, me kuke tsammanin zai mashi? Za a kalli abin da ka fi so ne, sai Allah ya ɗanɗana maka kuɗa a kan wannan. In ɗan siyasa ne, ya ta fafutukan neman kujera, ya ta kashe kuɗi yana wahalar da jikin shi, ƙarshe Allah ya hana shi. In ɗan kasuwa ne, sai ya zuba dukiya tsagwagwa, ya saro kaya, ya tafka ƙazama asara. Idan talaka ne, Allah madaukin sarki ya sa 'yan kasuwa sa son zuciya su tsawwala farashi, shi kuma ya kasa samun abin siye. Abubuwa iri-iri. Wasu kuma Allah ya sako masu da rashin lafiya, wasu gobaran daji, wasu ambaliya, wasu iska mai tsanani. Kowa da irin yadda Allah maɗaukin sarki yake biyo mashi. In ka kalli ƙasan Amerika da yankunan Turai da wani yanki na Asia, su irin musiban da bala'in da Allah maɗaukin sarki yake afka masu da shi kenan. Za ga suna da gidaje masu kyau, masu ƙarfi, suna da wadatuwan abinci da dukkanin kayan more rayuwa na duniya. To idan Allah maɗaukin sarki ya tashi hukunta su sakamakon bijiri mashi, su gobaran daji ake sako masu. Musiban gobaran daji shine suna ji suna gani suke ƙonewa. Musiban zafin yana faruwa daga daji ne mai nisa daga inda suke, amma wanda yake nan zafin na hallaka shi. Baka san wutan daji ba ne, su sun san bala'inta. Su da ai masu wutan daji gara farashi ya tsawwala su rasa abin su yi. Kana nan dai da rayuwanka kuma da lafiyanka. Wani lokaci Allah maɗaukin sarki ya aiko da wani irin ruwan sama mai ɗauke da guguwa na musiba ta wargaza garin gaba ɗaya, su shiga musiba, su kasa kwana gida sai dai kan titi. A riƙa bin su ana miƙa masu biredi da shayi. Wannan ya fi zama takaici da musiba a wurinsu. Wani lokaci kuma ambaliya. Ba abin da Allah maɗaukin sarki bai darka kansu da shi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mu kuma 'yan Afirka da muke rayuwa da ƙyar, to shi kuma Allah maɗaukin sarki ya fi makan shi sanin abin da ya dace da mu. An gano wannan? Kana zaune, abin da ka fi ƙarfi sai ya yunƙuru ya zo ya fi ƙarfinka. Shi ne ma'anan fa'azaƙahumullahu, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗanɗana masu alkhizya fil hayatid duniya, wulaƙanci da tozarci a rayuwar duniya. Sai ce wala azabul akhira, tabbas kun ga azaban can ta lahira, akbaru, ita tafi girma. Da Allah ya ce wa man a'arda an zikiri fa inna lahu ma'ishatan donka, duk wanda ya juya ma ambaton mu baya to yana da kuncin rayuwa. Da Allah, mece ce kuncin rayuwa? Talauci, tashin hankali, mace-mace, fari, abubuwa iri-iri. Don yanzu idan irin guguwan da ake a Turai aka turo ta Afirka, ai ina gaya muku gidan da zai rage a tsaye ko Ban tsammanin a duk jihar Kaduna za a iya samun gida 100. Share shi zai yi, saboda ingancin gidajensu ya fi gidajen maye. Dama waɗannan gidajen ƙasa da ake yin su, da irin waɗannan gidaje da ake yin su, wanda a dai zauna dai a ce an dai mahalli, ina gaya muku, idan kunnin guguwan nan ta gifta ku, to sai bulan ma sai an niƙe shi. Wallahi iska ce ake masu salon iskan Adawa da Samudawa. Iska ce za ta zo kaga ta ɗauki bishiya ta sama da shi, ta ɗauki mota ta ɗaura wata kan wata ta yi watsi da su. Musiba babba. To shine azabul khizi, shine kuncin rayuwa da Qur'ani ya ce. Wasu kuma waɗanda ba su kai waɗancan bijirewa ba, su kuma Allah ya sa musu tsoro da yunwa. Ai an faɗa, in kuna son ku koma ma asali, falyabudu rabba hazal bait, shine kawai ka'ida. Sai Allah ya ce law kanu ya'lamun, ina ma da a ce sun san cewa azaban lahira ta fi azaban duniya. Wahalan da suka tsinci kansu a kai da suke ganin ta yi tsanani suna neman agaji da tallafi, to wallahi azaban lahira ta fi wannan. Daga cikin wulaƙanci da tozarci da Allah maɗaukin sarki ya saka Ƙuraishawa a ciki sakamakon kafirce ma Allah, shine abubuwan da suka faru da su a ranar Badar. Aka kashe manyansu masu faɗa a ji mutum 70, aka kama 70, aka sa su a bursuna. Wannan ya zame masu abin kunya, abin tar da Allah wadai. Manyan ƙasashe da yankuna a wancan lokaci da suke tsoronsa a da, sai reni ya shiga tsakaninsu, suka ji kunya, suka tozarta, suka wulaƙanta. Haka su suka zo suka riƙa biyan fansa suna bambaki. Ƙur'ani ce fa imma mannan ba'adu wa imma fida'an hatta ta za alharbu aw zaraha. Haka Allah maɗaukin sarki ya wulaƙanta su, ya tozarta su, duniya ta ji labarinsu. An kashe wane da wane da wane da wane adadi 70 ba su iya komi ba. Aka sa wawa aka kama 70 ba su iya an so su ba. Allah ya saka su a cikin azabul khizi, azaba ta kaskanci fil hayatud duniya. Jama'a kuna gane wannan da kyau ku? Wanda ya san me yake yi, wallahi shi ke neman shiri da Allah. An gane wannan da kyau? Da Allah ya tashi jefa Ƙuraishawa a ƙuncin rayuwa na biyu, shine Allah ya turo annabi da sahabbai suka ƙwace mulkin garin. Mun fahimci wannan da kyau? Suna masu daraja, masu mulki, Allah ya maishe su ƙarƙashin wanda suka kora a garin yau. Da suna masu faɗa a ji, suka koma sai dai a faɗa su ji. Ba wulaƙancin da ya kai wannan. An fahimci wannan da kyau ku? Shi yasa kowa ya ƙoƙarin gyara alaƙan shi da mahalicin shi tun yana fahimtar inda duniyan nan take. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Aya ta gaba sai ya ce:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Na'am.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Na'am.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah madaukin sarki ya ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Tabbas Allah madaukin sarki ya ce a cikin wannan alƙur'anin mun riƙa zuwa da misalai iri-iri don mutane su ɗau izina, su komo cikin hayyacinsu, su bi abin da Allah yake so. Kaga ya buga misali ma ba'udatan fama fauqaha, hatta wannan sauro sai da Allah maɗaukin sarki ya buga misali da shi. Aka yi misali da abin da yake sama da shi, aka buga misali da ƙuda wannan. Allah ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da kana shan ice cream sai ƙuda ya sheƙo sai ya zo ya ɗan hau ya ɗan ɗiba, za ka iya kamo shi ka ƙwato kayanka? Na'am, ƙuda ya fi ƙarfinka. La yastanqidhuhu min. Sai ce da'ufa talibu wal matlub. Da kai da ƙudan dukkaninku gasassu ne. To misalai Allah maɗaukin sarki ya kawo su iri-iri. Shi yasa idan aka waye gari yinin kiyama, Allah maɗaukin sarki zai gwaba mu kafirai da cewa wa darabna lakumul amsal. Nan har misalai muka riƙa kawo muku, muka riƙa buga muku, amma kuka ƙi ku ci. Shi yasa ya ce fi hadhal qur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce bayyana linnasi fihi bi darbil amsal. Mun yi wa mutane bayani dalla-dalla cikin wannan alkur'ani ta hanyar zuwa da misalai. Fa innal mathal yuqarribul ma'ana ila al-azhan. So da shi misali yana kusanto da ma'ana yadda hankali zai iya ganewa. Kamar yadda ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum, mun buga muku misalai har a karan kawunanku wanda za ku iya fahimtar kanka. Shi yasa lokacin da muka zo a muƙaddima na ce mu lura da duniyan nan jama'a, mutane ba su gane me nake nufi. Yanda Allah maɗaukin sarki ya shirya duniya, ya tsara duk halittun da ya a nan gidan duniya, in ka kalli duniyan ka fahimce ta da kyau, za ka gane cewa ba ka da ƙarfi, ba ka da dabara, dole ka koma ma Allah. Wallahi halin da muke ciki mu yadda da wannan, ba ƙarfi ba dabara, mu koma zuwa ga Allah. Hatta shugabanninmu fata muke Allah ya sa masa hannu. Mun gano wannan da kyau ku? Mu ma Allah ya kawo mana agaji, ya kawo ma iyalanmu, ‘yan uwanmu, aminan arzikinmu, ya sa hannun tallafi cin al'amarin addininmu. To wannan in Allah maɗaukin sarki ya shigo cin al'amarinka, wannan ka riga ka gama kenan, ba ka da sauran matsala. Jama'a muna ganewa? Ka kalli yadda Allah da ya tashi bai bar kowace halitta da ya yi ta zauna cikin wahala ba. Yanzu zuma da Allah maɗaukin sarki ya yi ta, kaga bai yi zuma ta je ta ci hatsi ko ta sha jini ko ta ci nama ko ta ci ƙasa ba, sai ya tsara ƙudan zuma me yake ci? Fure. Ya sha fure kuma ya fitar da zuma, ɗan adam ya sha ya ji daɗi kuma ya magani da shi. Wannan tsarin da Allah maɗaukin sarki kaɗai ya yi, wannan bai isa ya sa ka gane shi ne mai iko ka bi shi ba. Mun gano wannan? Akwai tsutsan da Allah maɗaukin sarki ya yi ta, ba ta da abinci sai ganyen itatuwa. Da za a ɗauki wannan tsutsan, ita kuma sai ga an fitar da tufan alharini a jikinta mai ɗan karen tsada. A yanzu a ƙasashe irin na su Indiya kiwonta ake yi.
A jikinta ake fitar da alharini mai tsada, shine silk. To dukkanin waɗannan halittu na Allah maɗaukin sarki da Yesu, in ka tsaya kai nazari a kansu, to zai sa ka yadda Allah ne mai iyawa kawai ka bi shi. Amma an kai tunanin wani ƙwazonka ne, wani himmanka ne, wani jajircewanka ne, ƙoƙarinka ne, to ga fili ga mai doki yayi. Sai Allah ya ce, wa tilkal amsalu nadribuha lin nas. Kun ga irin waɗannan misalan da muke zuwa wa mutane da su, wa ma yaqiluha illa al-alimun, ba waɗanda suke hankaltan misalan wallahi sai masana, sai malamai masu ilimin addini. Mutane kawai jin suke su ta mamaki, amma duk mutumin da ya san Allah, to waɗannan misalai suna ƙara matsar da shi zuwa ga Allah ne. Sai ce ƙur'anan arabiyyan, shi wannan alƙur'ani balarabar littafi ne, ghaira zai iwajin, babu wani karkata tare da shi. Mun gano wannan da kyau ko? La'ujaja fihi wala inhiraf wala lubsin, ba wani abin da ke cikin duhu dangane da abin da zai fahimtar da ke alkur'ani. Bal huwa bayanun wa wuduhun wa burhanun, shi ƙur'ani cike yake da bayani da haska kama mutane hanyar rayuwa, la'allahum yattaqun. Duk wanda ya bi alkur'ani tabbas zai samu takawa, zai kiyaye kanshi daga mummunan alkawarin nan da Allah madaukin sarki yi mataɓaɓɓu, zai yi aikin da alkawarin da Allah madaukin sarki ya muminai ya gazgata a kan shi. In dai za ka bi ƙur'ani ya ce bari ka bari, ba za ka taɓa shiga wuta ba, ba za ka taɓa shiga ƙunci da wahalar rayuwa a duniya ba. Sannan inda ya ce ka yi ka yi, duniyan nan za ka same ta cikin sauƙi, ko da al'amari zai tsanani Allah zai sa maka tallafi. Kun gane? Sannan a lahira alkawarin ni'ima da ya yi, to wala kana samun shi. Sai ya ce daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun. Allah ya buga misalin wani mutum wanda ake da tarayya cikin mallakan shi. Shi wannan mutumi bawa ne, da wane da wane da wane suke haɗa kuɗi suka mallake shi, ko aka yi masa kyautan shi, ko suka ribace shi, ya zama suna da buƙatuwa kowanne a kan shi. Ya tanaza'una fi zalikal abd al-mushtarak bainahum. Saɓani ya taru ya cuɗe a tsakaninsu, mutum biyar suka mallaki bawa ɗaya. Wannan ya ce yana sai ya je mai gona, wannan ya ce yana sai ya je mai kiwo, wannan ya ce je ɗibo mai ruwa, wannan ya ce zai mai shara, wannan ya ce wanki yake so ya mashi, kuma yanzu yanzu zai yiwu shi ɗaya umarni biyar? Ai ba zai yiwu ba. Kama a ce ku biyar ne, sai ku haɗa kuɗi ku sai babur guda ɗaya a lokaci ɗaya, kuma ku ce sai kun yi amfani da shi. Wanda ya ce shi asibiti zai je kuma gabas zai, wanda ya ce gona zai kuma yamma zai, wannan ya ce zai je gaida uwar shi kuma kudu zai yi, wannan ya ce a mai rasuwa kuma a kaza ne. Al'amura zo su watsu, zai yi a hau mashin ɗin na tafi a lokaci ɗaya? Ba zai yiwu ba. Kenan duk mutumin da ya yadda ya cire kanshi daga bauta da biyayya da an san umarni daga wurin Allah, ya koma yana biye-biyen wasu, to haka za a waye gari sai ta buga shi kamar ƙwallo, su ruɗa shi, ya shiga cikin halin kunci da damuwa. Wannan ya sa muka yi kira zuwa ga al'umma cewa ka rabu da kowa ka kama Allah. Wallahi duk wanda zai ma magana ka ce da Allah ya haƙuri, don girman Allah ka tausaya min, faɗa man wanda ya zo daga wurin Allah ta hannun manzan Allah. Wannan wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wannan naku ne na manyan malamai. Mu da bautan Allah muke so mu yi, Oya oya. Eh, da Allah faɗa mana na Allah wanda ya ce annabi ya gaya mana. Ka san mu ƙanana masu ƙananan kai, to na annabi muke iya ɗauka. Ko kuma da kanku ya girma, to sai ku ɗibi wanda za ku ɗiba, kuna da gammo da za ku ɗauka. Amma da Allah mu dai a tausaya mana, a faɗa mana wannan da aka yi ma annabi wahayi. To ai ka sa akwai saɓanin malamai, ka ce ai wannan naku ne, akaramakallahu, ai ku ne kuke saba ma abin da annabi ya zo da shi, saboda ku isassu ne. Amma mu a faɗa mana wanda annabi ya zo da shi daga wurin Allah, madaran da Allah kar a mana miss, a ba mu asalin kawai mu sha, ya isa. In ka ɗauki wannan ku sanda za ka je aljanna, waɗannan manyan suna cikin ruɗani wallahi malam. Amma ƙiri-ƙiri malamai suna saɓani. Kai da kake son ka bauta ma Allah cikin aminci, wai ka je ka shiga cikin rikicinsu saboda baka san me kake yi ba. In malami ya faɗi magana, kowa na da comment da zai je zai, saboda ba ku da tarbiyya. Shi yana da babban gammo ne, wannan suna yi ne isu isu, su je su yi ta karawa, cin da ba za su ji tsoron Allah su gaya ma almajirai abin da za su shiryu su bauta ma Allah cikin aminci ba. To sai ka ce algata malam, wannan naku da Allah, ni da a biya man na manzan Allah, shikenan. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Sai ce wa rajulan salaman li rajulin, da bawan da kuma mutum ɗaya ya mallake shi, khalisan li rajulin la yamlikuhu ahadun gairuhu, ba wanda ya mallake sai shi ɗaya. Yanzu wanda ya yadda Allah kaɗai zai bi, yanzu yana da ruɗani. Yanzu bari ku gani, duk abin da yake na Allah ne ba saɓani. Yanzu duk inda ka je duniyan musulmi kaf, ko ina ka je, in za a yi sallan asuba raka nawa ne? Akwai wanda suke uku ko huɗu. Azahar fa, lasar fa, magariba, to ita sha'in fa. Na'am, akwai inda ake sallan wutiri ya wuce wanda kake yi, rakatul fijiri akwai wanda ake wanda ya wuce wani haka, azumi fa, hajji fa. To kaga waɗannan su ne na Allah da ya ce annabi a zo a yi, ya kawo mana mu. Amma sai wani ya shigo da na sai ka ce to fa ai algaba ta malam, wannan naku ne manya, a gaya mana na Muhammadun Rasulullahi. To in ka yadda annabi kaɗai za ka bi, to wancan ruɗanin, wannan ya buga ka nan, wannan ya ja ka nan, wannan ya tura ka can, wancan ya zamar da kai can, ba ruwanka ba. Amma yanzu sai ga mutumin da bai iya karanta Fatiha da kyau ba, har yanzu tana ƙwace mashi. Inda za ka ritsa shi ka ce karanta maka kulliya ayyuhal kafiruna wajen la'a abudin nan ba, sai an samu matsala ba, ba zai iya daidaita su ba. Amma duk rikicin malamai yana nan ya shiga ciki, yana iya zagi da ƙaryata malamin da ya shekara 20 yana karantar da mutane addini, wai kawai malamin ya faɗa abin da bai mashi ba. Can an ji masu wancan malamin ya ƙolu ƙolu da shi, ya dandara shi da ƙasa, kuma shi ke na ta yi. Sai ka ce karɓi da su, alga ta malam, da Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara girman makaranta, ai Allah maɗaukin sarki ya tsare mana ku, amma a faɗa mana na manza Allah, ka san mu ƙanana ne. Mun gano wannan da kyau ku? Mu ƙanana sai dai a haɗa mu da babban aiki, shine na manza Allah. Ko kuma manya, to a haɗa ku da ƙananan ayyuka, shine a haɗa ku da tunaninku, ku je ku yi ta yi, ai aje lahira za a gane ku. To shine sai ke cewa hal yastawiyani mathala, misalinsu zai yi ɗaya da mutumin da ya auri mata shi kaɗai, matar shi ce shi kaɗai, da wanda ya je ya ɗauko daduro, wanda wannan ya ja ta, wancan ya ja ta, ta je wajen wannan, haka za su ɗaya? Ai ba su ɗaya ba. Ba zai taɓa yiwa matan aure da karo su ɗaya ba ai. In kuma zai yi magani haka, bawa wanda mutum ɗaya mallake shi ba zai ɗaya da wanda can ya mallaka, ake da mallaka daban-daban a kan shi ba. Wanda ya zamanto ya yadda shi bawa ne na Allah kaɗai, zai ansa umarni daga wurin Allah shi kaɗai, to shi ne ake son a nuna maka ga nashi matsala. Amma wanda yake biye-biye, to wannan Allah maɗaukin sarki da ya kiyaye. La yastawi haza wa haza, kazalika la yastawi mushrik. Mala ya ce haka mushriki ba zai daidai ba, allazi ya abudu aliha, Wanda yake riƙon wasu abun bauta yana bin su ma Allah kuma ya ce yana bin Allah ba. Wal mu'minil mukhlis, da mumini wanda ya tsarkake Allah da bauta, la ya abudu illallah wahdahu la sharika la, shi bai bauta ma kowa in ba Allah ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ta yaya wannan zai yi ɗaya da wannan? Ibn Abbas da Mujahid da wasu malamai suka ce hazil aya a duribat mathalan lil mushrik wal mukhlis. Ita wannan ayan ta buga misali ne dangane da mutumin da yake bin Allah da ikhlasi da wanda yake shigo da wasun Allah, riya, sum'a, son birgewa da son ɓata ma wasu. Walamma kana hadha al-mathal zahiran bayyinan jilliyan, yayin da misalin nan duk wanda ya saurare zai ga ya fito mai karara, Allah da kan ya ce alhamdulillah, ma'ana hujja ta tabbata. Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba san wannan ba. Kai ta bayani, kai ta bayani, wani yana nan shi ba ruwan shi. To idan aka yi ma wa'azi, aka yi ma bayani, ka bi, alhamdulillah. An yi, an yi, ka ƙiji, ka bijiri, kai naka abu, sai Allah ya ce innaka mayyitun, za ka mutu ai kai manzan Allah. Ma'ana kai malam mai karatu, mai tafsiri, mai bayani, kamar yadda annabi ya mutu kai ma za ka mutu. Wa innahum mayyitun, su ma wanda ake gaya ma wanda suka karɓa da waɗanda suka bijire, su ma duk za su mutu. Jama'a, ya kamata kowa ya saranda. An yi wa'azi kaji, za ka mutu. An yi kaƙiji, za ka mutu. Ka bauta ma Allah, za ka mutu. Baka bauta mashi ba ma, za ka mutu. Ka je social media kana rashin mutunci, za ka mutu. Ka je masallaci kana karatun Alkur'ani, za ka mutu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk abin da ka yi, hazil aya min al-ayati allati istashhada biha Siddiq radiyallahu an inda mautar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da Sayyidina Abubakar ya jawo su don ya tabbatar wa mutane fa manzon Allah ya rasu. Hatta ta haƙaƙan nasu mautihi, har ya zamanto mutane sun haƙiƙance annabi ya rasu. Ta da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi ya ce ai Muhammadu manzo ne na Allah shi ma, wanda kafin shi annabawa sun zo sun tafi. Afa in mata aw qutil, yau yanzu in ya rasu ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, yanzu ku juya ku bar addini. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya baya, ya tawaye, ya bar addini, ba zai iya cutar da Allah da komai ba fa. Wa sayajzillahu shakirin, wanda suka bi Allah suka gode, to zai masa sakamako. Bari ku ji, a matsayinka na malami mai karantarwa, mai da'awa, wai don wani ya juya baya ce bai so, kakka sa kanka wata damuwa fa. Kun gano wannan da kyau ko? Juya bayan shi shikenan sai a fasa addini. Mun gano wannan. Inda ya je shi ma Allah ya sa addinin zai yi, ai buƙata ta biya. Matsalan shine inda ya je ya zama ba addinin zai yi ba, inda ake da matsala kenan. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ma'anan wannan ayar da Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun satunqaluna min hazihi dar la mahala. Kun ga gidan duniyan nan, wallahi sai mun batta, ba makawa, ɗaya bayan ɗaya, ko kuma a je jimilla. Wasa tajtami'una inda Allahi fi daril akhirah, kuma tabbas za mu tattaru a gaban Allah madaukakin sarki a gidan lahira. Wa taqtasimuna fi ma antum fihi fi dunya min at-tauhidi wa shirki bayna yaday Allah azza wa jalla, kuma za ku ɗibki da husuma a gaban Allah dangane da tauhidi da shirka.
Wani ce ai ku ne mushrikai, wani ce ai mu ne masu tauhidi, wancan ce ku ne kaza. Wannan gardama da rikicin da ake a duniya sai an yi irin shi ranar lahira. Fayafsilu bainahum, sai Allah ya raba tsakanin mutane. Wa yaftahu bil haqqi wa huwa al fattahu al alim, sai Allah ya ba gaskiya nasara domin shine wanda yake al fattahu al alim. Fayanjil mu'minina al mukhlisin al muwahhidin, sai Allah madaukin sarki ya tsiratar da muminai da suka bi Allah da ikhlasi suka kaɗe tashi. Wa yu'adhibul kafirin al-jahidina al-mushrikin al-mukaththibin, su kuma kafirai masu jayayya da Allah, mushrikai masu ƙaryatawa, su kuma Allah ya azabtar da su, an ƙure su a ranar lahira, ba su da hujja, ba su da dalili, sun fanɗare. Sai Allah madaukin sarki ya sa a ƙure su bainal hala'ik, a gaban halittun Allah baki ɗaya. Bayan sun sha ƙure, sai Allah madaukin sarki ya sa a kai su wuta. Summa inna hazil aya wa in kana siyaquha fil mu'minin wal kafirin. Mala ya ce wannan aya duk da cewa Allah madaukin sarki ya kawo ta ne don a yi tata da tantancewa tsakanin mumine da kafirai, wa zikir husuma bainahum fi daril akhirah, da kuma bayyana cewa akwai husuman da zai barke tsakanin mumine da kafirai a lahira, fa innaha shamilatun li kulli mutanazi'ina fi dunya. To ayan tana aiki akan duk masu jayayya da junansu a nan duniya, in dai ba a tantance ba aka tafi lahira, to sai an maimaita ta. Mun gano wannan da kyau ko? Fa innahu ta'adu alaihim al-khusuma fi dar al-akhirah, wannan husuma za ta dawo, sai an karata, sai an yi ta. Da wannan ne malamai suka ce idan kana da husuma da wani akan wani al'amari sai ka je kotu, to duk hukuncin da aka yi a kotu in ba hukuncin Allah aka yi ba, to a lahira sai an sake wannan hukuncin. Kai da kake da ja da wani da yake da ja, kakuna husuma kenan ko? To sai kun kare wannan husuman, ga ku ga alƙalin da ya yanke hukunci. In yi hukuncin gaskiya ya tsira, in ya kalli interest na wasu ya shiga uku, in an ɗan bashi ɗan abin goro ya canza abin da yake na daidai, shi ma ya kaɗe. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi a hukunta shi ya tafi, ko kuma Allah sai ya muku hukunci da abin da yake daidai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ko monita ne a aji ya rubuta sunanka kayi surutu alhali baka yi ba, kuma baka yafe ba, ko malam ya zo bai bincike ba, kawai dinga aika maka da saƙonni, to shikenan ana zuwa lahira to za a sake wannan hukuncin. Why is your monitor? Sai monitor ya miƙe. Ina wanda yake da ja game da aikin monitor? Shi ma sai ya miƙe. Ina malam mai doguwar tsabga? Shi ma sai taso. To kai gafata ya aka yi? Sai su fara bayanai, kowa ya faɗi damuwan shi. Kai da ka zo ba an ce maka in ja ukun fasikun bi na ba'in fata bayyano ba, to wallahi sauri nake, ina da darasi. Sai a ce to mala'iku misali nake yi kuma shi bulala 30. Sai kaga ya malam dole ya riƙa kulawa, ba kawai kama zana ya mutane ba lissafi ba. To shikenan, to kai ya karo da sunan shi bai surutu ba, kaga ba ƙarya gaban Allah ai. Wallahi haushin shi nake ji, yana cin maki da yawa, ni ba na ci ne. To shikenan mai bulala 70. Da ya maka bulalan lahira da ya maka na duniya, wane ya tafi? To wallahi kar ka yadda ka cuci dan wani, kar ka yadda ka ƙwaru wani, kar ka yadda ka ma wani kama karya. Ranar ƙin dillanci na tafi, wallahi sai ka rena kanka ko kai waye. Duk abin da kuka yi a duniya, Allah sai Allah ya sake shi a lahira. An Zubair qal lamma nazalat summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Zubair ya ce ya Rasulallah, a'a, za a maimaita husuma a gaban Allah yadda muke ɗauki ba daɗi da mashirkan nan, Muna ce masu fari suna ce mana baki. Ƙala na'am. Annabi ce ƙwarai da gaske. Ƙala sai ce innal amra idan la shadid. Lalle al'amarin zai ya tsananta. Wai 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 wai, yanzu wannan al'amari za a ƙara sabunta shi, ɗauki ba ɗin nan da aka yi a Maka. Mun gano wannan da kyau ko? Ce sosai kuwa, sai an yi shi. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun fi ma tanaza'tum fihi fayafsila bainakum bi hukmi al'adil. Sai Allah maɗaukin sarki ya raba tsakaninku da hukuncin adalci. Wa yujazi kullum ma amilahu, sai a kowa hukunci daga abin da ya aikata, wanda a hasahu Allah ya ƙididdige, a hasahu Allahu, Allah ya lissafe muku shi tsab, wa nasuhu, suna ku kun manta ma an yi. Shi Allah ya yi rikodin ya aji, ko kuma lokacin kun yi me har kun manta ma. Qala Ali ibn Talha an ibn Abbas radiyallahu anhuma: summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun, yuqalu yukhasamu as-sadiqul kadhib. Mai gaskiya zai yi husuma da maƙaryaci, wal mazlumu zalim, wanda aka cuta zai yi husuma da macuci, wal muhudid dal, sannan shiryayye zai husuma da ɓatacce, wadda iful mustakbir, sannan wanda yake mai rauni zai husuma da mai ɗan karen girman kai macuci. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi sai an yi. Duk abin da kake tsammani a matsayinka na senior, kana seniority ko? Na'am, ka kwakwashe 'ya'yan mutane ba gaira ba dalili da matsala. Kai mai gida ka cuci matanka, ka zalunce su, ka fifita wancan akan wannan, za ka sani Allah akwai matsala. Za ka tashi na tashin alkiyama da shanyayyen ɓangaren jiki, akwai problem. Masu mulki, an ba da kwangila a aiki, ku cinye ku ƙi, ai kama karya, ai sama da faɗi, a nuna bambanci tsakanin waɗanda ake mulka, wasu ke shan roman, wasu kuma suna shan bala'i. Ranar kiyama sai an yi husuma, akwai matsala. Kai ta lissafi, ɗan kasuwa ya tsawwala ma abin saidawan shi kuɗi ɗoriya da yadda ya kamata, ya wahalar da al'umman annabi. Bayan annabi yana cewa duk wanda ya samu dama akan wannan al'umman tawa ya tsananta mashi, ya tsananta masu, Allah Maɗaukakin sarki ka tsananta mashi. Mun gano kana shan kebur ko? Kaga shi kabbarar nashi ma a amin din ma ta fita kowa. Duk wanda ya tsananta ma al'umma annabi sai ya shiga uku wallahi. Mulki kake yi, malanta kake yi, kasuwa kake yi, aikin gwamnati kake yi, ko me kake yi, wallahi dole al'umman nan ta samu sauƙi, dole ta samu sauƙi. Kana da dama ka sako ma mutane hasken nefa, ka bar suna shan wahala saboda wani dalili naka, sai ka sha wuya a lahira wallahi. Ko me kake yi, kowane hali ka samu kanka, kana da dama a sassauta wa mutane tallafi, ka ƙi, akwai matsala. Ko me malamai ku zo ku saka al'umma cikin wahala, wannan ya buga su nan, wannan ya buga su nan, kuma ba ku sa masu tallafi ba, wallahi za ku sha wahala. Duk wanda ya zo zai tafsiri ko zai karantar, ya faɗa ma al'umma abin da za su bauta ma Allah kaɗai, ra'ayin shi da fahimtar shi haƙura in ya je gaya ma matan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ku gaya masu na Allah kawai, sun zo ne su su ji maganan Allah. Maganan kana da saɓani da wane da wane da wane, ina ruwansu da wannan? Mun gano wannan? In kun ƙi ku daidaita, ku haɗu ku dambace mana. Koko bai fi sauƙi ba da ka saka mutane cikin ruɗani, ka raba kan al'umma annabi don fahimtan ka? Ina fatan kun gano wannan da kyau. Shi yasa mu in muka ji za mu yi raddi, ba ma raddi gaban ɗalibanmu fa, sai dai mai karambani ya je tsinta a social media.
Shi yasa sai ka zo ka tambayi ɗaliban mu wai da Allah na kasa ɗin da malam yema wa na raddi, wala ba su san shi ba. Mun san me muke, za mu sa ɗalibanmu a cikin rudani ne? Sai ka tara ɗalibai ka dinga faɗa musu maganganun da ba sani ba. Suna bin Allah, suna bin ra'ayinka, doni bugun za su haƙura da shi. To jama'a, ga shi wannan ayan ba ta kai ƙarshe ba. Ga Ibnu Manda zai mana magana a cikin littafin Arroh dangane da wannan husuma. To ita wannan husuman, in Allah kai mu gobe uwar haka, to za mu zo za mu karanta ta. Ibnu Manda zai mana bayani don mu gane ya husuman nan take. Ka ɗauke biran wani, ka ɗauke cokalin wani, ka fasa plate ɗin wani, ka ɗauki takalmin wani kai wurwuri da shi, za ka sani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.